To a zo mu tafi babinmu. Alkabiratu saminatu wal arba'un, zunubi na 48, wato manya-manyan kaba'irai da Imamu Zahabi ya tsara a ciki. Ya ce at-taswir fi siyab, wato shine foto a riga, masu saka riguna da foton mutum a jiki. Ta idai ba ruwana, Imamu Zahabi bai sanni ba, aka yi littafin sai bar duniya. Don na ga wata rigar da foton ɗan takara take yawo, wani kuma da foton wani shaƙi a duniya wanda kai ma baka san tarihinsu. Gara ma ɗan takara watakila ka san gidansu, ka san garinsu. Wani da hoton wani abu daban. Gashi nan dai at-taswir fi siyab. Na jin siyab kan dama kowa ya san siyab ai riga ce. Saboda wani kada ya ɗora mana ya ce wai mu ne muke faɗa. Sanar maka naka kai ma haka ya rubuta ko? Ranka daɗe, kai ma haka naka yake? At-taswiru fi thiyab din. To, she ba littafi na ni kadai ba ne kenan. Yawa, duk littattafan haka suka nuna. Yawa, saboda kada ka ɗauka ko na gidana nawa ne ni na yi, ba ni na yi ba. Wal hitan, hitan shine ha'it, wani guri da ake kewayewa sai a yi rasmu ko na soja ko na mai sarauta, bango ne haka ko wani abu, sai a zo a zana hotonsa. Ana yi ko? To, da shi ake shi ma. Wal hajar, ko kuma a zo a yi foton mutum mutumin dutse a jikin dutse, sai a kafa shi a wani guri, shi ma da shi ake magana. Wadarahim, da foto da ake a jikin kuɗi na dirhami. Naira ku tana da kuɗi, tana da hoto ko? Naira ku nace tana da hoton mutum a jiki? To, ba da ruwana. Za ku ji waɗanda la'ana take hawa kansu, za ku ji kuma waɗanda aka yi rangwame a kansu, wanda watakila dan an yi su ba laifi, ko kuma a riƙe su a matsayin larura. Kamar yanzu na naira, sai dai larura ta shiga ta halatta maka wannan. Ad-darurat tubihul mahdhurat. Saboda ba dama a ce ba za ka rayu da naira ba, kuma a ce idan ka ajiye ta a gidanka mala'ikan rahama ba zai shiga ba. To kaga ita akwai matsala. Ko riyal na Saudiya, ko dala ta Amerika, ko wasu sauran kudade da ake hoton mutane. Ba mu ce ba kyau ba tukunna, dan kada ka ɗora mu a duniya. Ka ji tsoron Allah, kar ka mana ƙarya. Ka jira sai karatun ya iso, bayani akan kowanne, sai ka ji bayanin da za a yi. Ko? Yawa. Wasa'irul ashiya'i, da sauran wasu abubuwa da ake zana hotuna. Ai hoton da ke jikin naira ma ba zane ba ne, ko zane ne? Amma waɗanda ake a jikin riguna suna ɗaukan zane ne. Zane ne ba don sai an zana su ake buga su. A ba na kyamara ba, ba wannan muke magana ba. Zanawa ake sannan a yi implementing, sai a rinka fitar da su a haka, ko a yi ta su a haka, amma dai asalin su zane ne. Amma yanzu passport da kai na foto irin wadda za a sa waya ko a ɗauke ka haka, shi ai ba zana shi aka yi ba, dannawa kawai aka sai ɗauka. Ya sha bamban da na riga wadda sai an zana shi sannan a rinka fotonsa ana buga shi.
To shi dai ba zai shiga wannan ba, don babu larurar da za ta iya ba shi sauƙi shi. Amma passport akwai larurar da za ta iya ba shi sauƙi, saboda za ka shiga ƙasashen duniya kuma dole sai da wannan. Amma na riga babu larurar da za ta ce dole sai na sa wannan rigar, babu wannan larurar. Kuɗi kuma dole sai ka riƙe su, babu yadda za ka shi akwai larurar da za ta iya. Sa'irul ashiya, sauran wasu abubuwa, sawa'un kanat, mala ya ce duk ɗaya ne ya kasance wannan gina foton da aka yi min shama'in, daga kakin zuma ne, shine shama, abin da yake fitowa in an tsotse zuma, akwai wani danko da yake ragewa, an gane? To sai a zo a kamar zana mutum mutumi da shi, da wannan abun aka yi, aw ajin, ko gari aka kwaba aka fitar da foton mutumin akan wannan, aw hadis aw nuhas, ko kuma da wani fararren abu ne wanda in an kwaba shi za a gina shi, ko kuma da narkakkiyar dalma, aw sufin, ko da gashin sufi na auduga aka yi zanen mutum mutumin, aw ghairi zalika, ko wani haka. Ya faɗi fotunan ko da wasu abubuwan da ake yin su, ya kawo su a matsayin manya-manyan laifuffuka, manyan zunubai ne. Sai ya ce wal amru bi itlafiha. Sannan babin kuma zai maka magana da ya ba da umarni duk inda aka ga wannan abun a karya shi, a lalatar da shi, kar a bar shi. Duk inda ka ga an zana mutum mutumin wani na katako an yi, ka karya shi. Haka za a yi magana a ciki, shine lalatar da wannan abu. An fahimta? To akan wannan, kafin mu shiga, abin ya karkasu gida-gida. Akwai qismun muttafaqun ala tahrimihi, akwai ɓangaren da ittifaqan al'ummar malamai sun yi ittifaqi akan cewa shi haramun ne. Akwai kuma qismun da ake kallon cewa zai iya sabon halacci ko don ba da ilimi ko don wani abu a zana shi. Akwai kismin da kuma ake yin sa ake adonta shi, shi kuma akwai saɓani a kansa. Saboda mu yi bayani akan kowanne kafin mu shiga, ya kamata a ce mun yi bayani. Ɓangaren da ake cewa ya haramta, sai ka saurara da kyau, domin kada ka je ka mana ƙarya kuma ka ce mu muka faɗa. Saboda ya shafe ku, kuna da 'yan siyasa, kuna zana hotunan su, a kira wani ya yi zane, a yi komai, saboda kana son sa ka je ka mana ƙarya. To za mu faɗa kuma za mu tsaya da kai a gaban Allah ranar tashin alƙiyama in ka mana ƙarya, don ba zan yafe ma ba. Igara ka sani, saboda kuna yin ƙarya idan kuna son abu da sunayen mutane. Kismin da aka ce haramun ne, huwa an yusawwira ma fihi ruhun, shine ka zana foton mutumin da ko foton abin da yake da rai, ka zana hotonsa yana da rai, sai ka zana hotonsa. Ba fa ka sa kyamarar wayarka ka ɗauka ba, ba shi ake magana ba. Ka zauna ka yi zane, ai akwai masu zanawa ko? Wannan kismin shine ka zana foton wadda abu ne mai rai, sai ka zana shi ala wajhi timsal, a bisa surar ko fiskar kamanta shi. In an ga wannan foton za a ce wannan mutumin shi ne. Ka yi shi waje timsal, ka zana shi a gan shi a zane, babu shakka in an gani sai a ce wane ne, duk wanda ya san shi in ya gani, amma kuma zanensa aka yi aka kafa. Ana yi ko? Mala ce min khashabin, Abinda kai amfani da shi katako ka harhaɗa kai wannan zanen mutumin, au hajarin, ko dutse ka harhaɗa ka gina mutum mutumin mutumin, au ɗinin, ko laka ce ka samu kwaɓaɓɓen siminti ko laka kai zana wannan mutumin, an gane? Au jibsin, ko wani abu mai kama da laka wadda ake haɗawa ai siminti da shi, da haka ka zana wannan abun ɗin. Au ma ashbaha zalik, ko abin da ke kama da wannan. Fa hadha idza sawwarahu ala suratin hayawan. Haka kuma idan kai wannan abun akan surar dabba, sai ka ɗauki ka zana akuya misali, ko ka zana rago, ko ka zana doki, ko ka zana raƙumi, ko ka zana tattabaru, ko wani, duk dai ai suna da rai ko ba su da rai? Au insanin, ko mutum, au asadin, ko zaki ka zana, au arnabun, ko zomo ka zana, au kirdin, ko biri, au gairi zalik, ko wani wannan, fa haza haramun bittifaq, haramun kai ittifaqan, haramun ne kawai. Ka dai ji ko? Sai ya ce fa'iluhu, wanda ya zana abun, wanda ya aikata haka bayan haramun ne, mal'unun, la'ananne ne, tsinanne ne, ala lisanin nabi, kuma a bisa harshen annabi. Annabi shi ya fara la'antarsa, ba wai mu da muke karantawa ba. Banda wannan, na uku da zai same shi, wa yu'azzabu yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama za a masa azaba. Fa yuqalu, sai a ce masa, waye zai gaya masa in a ranar tashin alkiyama ne? Allah ne zai masa magana. Sai Allah ya ce masa: ahyi ma khalaqta, busa ma abin da ka halitta rai, ba shi rai. Jama'a, kun san akwai aiki ko? To ba ruwana, karatun ne ya iso. Da can ana taɓa wasu kayi zuru, yau kuma watakila kai ne. Haka karatun yake. Kismi na biyu, kun ji dai hukuncin wancan kam ko? Haramun mal'unun fa'iluhu, haramun ne, wanda ya aikata shi la'ananne akan harshen annabi, za a masa azaba ranar tashin alkiyama. Uku kenan ko? Haram, la'ananne, an gane ko? A bisa harshen annabi za a masa azaba, uku kenan. Na huɗu, za a umurce shi da sai ya busa ma abun rai. Ɓangare na biyu shine tasawwuru ma la ruha fihi, zana abin da ba shi da rai. Kun gane? Wancan duk mun yi magana akan abin da yake da rai. To yanzu ka zana wani abu da ba shi da rai, mislul ashjar, kamar ka zana bishiya, ba ta da rai ko tana da rai? Na'am, ko ba kwa jina ne kam? Na'am. Wa shams, kamar ka zana rana, ba ta da rai. Wal qamar, kamar ka zana farin wata, ba ta da rai. Wal anha wan nujum, kamar ka zana taurari, ba su da rai. Wal anhar, kamar ka zana ƙoramar ruwa. Wal jibal, kamar ka zana abin nan dutse. Wa ma ashbaha, da makamancin haka. Hadhihi jaiz, wannan ya halatta. Kaga babin ilimi kenan. Lakin malai ce sai dai ma kana yanmu kan nabat, amma abin da yake bunƙasa, yake bunƙasa, an gane, kan nabat, kamar tsirrai. Fa min ulama'i man lam wato yu'jizuhu, ka Mujahid rahimahullah min at-tabi'in wal mashhur, qala: kullu ma yanmu fa innahu la yajuz, la yusawwir walau kana la ruha lahu, li'annahu fi al-hadith as-sahih: falyakhluqu habbatan.
Abinda shi zai fito ya bunƙasa, shi baya halatta a zana shi. To, kuma wani mutum zai ce ai bishiya tana girma. To ba ita ake magana ba, ita ai ta riga ta tsiro ne. Zana ƙwayar irin bishiyar shine zai fito ya girma nan gaba. An gane? Kun fahimci matsalar ko? Idan bishiyar ta riga ta fita, ita ba laifi ba ne ka zana ta, amma ƴaƴanta irin ka zana misalin ƙwayar gero, shi bai halatta ba don zai tsiro, kamar yana da wani rai a cikinsa. Ƙiyasin kenan da ake son ai ran shi zai fitar da tsiron. Ina fata kun fahimta. Kaga inda hankalin malaman ya tafi can, cewa cikin wannan ƙwayar geron akwai wani abu mai rai yana jiran sinadarin ruwa ne ya fito. To shi ma zana shi bai halatta ba, amma idan ya riga ya fita, to in ka zana shi ba laifi. Mutane sun gane wannan? Sun kafa hujja ne da hadisin Annabi da ya ce, manzon Allah ya faɗa ya ce wanda duk zai zana wani abu na halitta mai rai, to sai Annabi ya ƙalubalance shi ya ce falyakhluqu habbatan, a gaya masa to ya iya halitta ƙwayar dawa, ko ya iya halitta ƙwayar gero, ko ya iya halitta ƙwayar masara. Zai iya? Ba zai iya ba. Aw liyakhluqu sha'ira, ko kuma ya halitta ƙwayar sha'ir. Aw liyakhluqu zurra, ko ya iya halitta ƙwayar dawa ko ta gero. Su ne ake kiransu nau'in zurra. An gane? Sai dai mala ya ce abin da jamhuru suke kansa, allazi la ruha fihi, abin da babu rai a cikinsa, wala ba'asa an yusawwirahu, babu laifi, musamman ma idan a wajen koyarwa ne. Malamai a makaranta za su zana bishiya, za su zana abin nan. Wataƙila kuma irin masu biology, wasu waye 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 da sauransu, kila su kuma ya za a yi? To su ma a wajen koyarwa an yadda su zana gabar da suke son su yi magana a kanta, amma ba complete ɗan adam ba. Yanzu kana so ka yi bayani akan ƙashin gwiwa, to babu laifi ka zana gwiwar. Wannan bai ɗauki mutum gaba ɗaya ba, kuma ilimi kake son ka bayar. Amma haka kawai mutum ya ɗauki zane na ɗan adam, sana'arsa ce wannan, abu hudun can sai sun same shi: ya yi haram, an gane, an la'ance shi, za a yi masa azaba, za a umurce shi kuma da ya hura ma abin rai ranar tashin alkiyama. Ina fata an gane. Jamhur na malamai sun tafi akan cewa duk abin da ba shi da rai a ɓangaren ilimi, za ka iya ɗaukan fotonsa ka zana fotonsa ka koya ma ɗalibai. An gane? Kamar bishiya da muka ambata, kamar rana, kamar kogi, kamar farin wata, kamar ƙoramu, duka waɗannan. Kamar ka zana foton, ka zana masara da goyonta ka yi bayani don kana koyar da sha'anin noma, ko wani abu mai kama da haka, ko gero ko dawa, don ka yi bayanin abubuwan ilimi a jikinta. Wannan an yadda a matsayinka na malami mai koya ma ɗalibai waɗanda za su abin nan. An fahimta ko? To sai kismi na uku, ɓangare na uku: taswir ma fi ruh, abin da za a ɗauki fotonsa a zana shi, amma a cikinsa akwai rai, lakin bitalwin war rasami, fa hadha qad ikhtalafa fihi ulama. Abun yana da rai kuma ana masa launi da wasu abubuwa haka, kuma a wajen koyarwa ne, kana son ka koyar. Malamai sun yi saɓani a kansa ka zana shi complete, kamar yadda muka wuce na batun ɗan adam ko. Wasu malaman daga cikinsu akwai wanda yake cewa ja'iz, ya halatta, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar da hadisin Zaid ibn Khalid An gane? Ya ce illa raqaman fi saubin, amma zane a riga ba a yadda da shi ba. Zane a jikin rigar da za a sa ba a yadda da shi, dan shi ba koyarwa ba ne, kawai wani abu ne wanda ake son a yi shi. Wasu malaman ma suna kallon duk wanda zai sa riga da foton mutum ya sallah, wasu suna ganin sallah ma ba a karɓe ta ba. Ba fa ruwana. Yawa, ba ruwana. Ba kai kake sawa ba foton da dole ne sai ka sa foto da riga da foton wani? Ga riguna nan marasa fotuna, ka zo gaban Allah da foton wani kododo haka. An gane ko? Saboda haka akwai tsanani. Akwai wani littafi da ake kiransa As-Saiful Qati'u Lin-Naza. Sunan littafin Takobi Mai Yanke Musu. Sunan littafin kenan. Bawan Allah da ya littafin na Allah ya masa rasuwa. Amma bakin mutum ne, amma mazaunin Saudiya ne, kuma har limanci yake a masallacin Madina. Ya yi rubuce-rubuce iri daban-daban. Da yake yana da zafi ƙwarai da gaske, yana da zafi sosai. Shi rigar ma da take da foto a cikin ɗaki bai yadda a yi sallah a ɗakin ba. In dai rigar tana da foto, tana rataye ne, ba wai kasa ta ba, da foton a jikinta a cikin ɗaki, shi yana kallo ma bai halatta kai sallah a ɗakin ba. Ya ce saboda da haka mutanen Nuhu suka halaka bayan ya tafi, ko kafin ya zo mutanen Idris, da haka suka halaka da wannan abu. Matasanmu ne da ba ruwansu da addini, ba ruwansu da abin da makomarsu take lura da shi, ko lahirarsu za su yi asarar ta ba damuwarsu ba ne. Su ba su damu da wannan ba, kawai duniyar. Kuma matsalar ma shine sun nemi duniyar, sun nema ba su samu ba. Galibin irin waɗanda za ka samu wahalar banza suke sha. Ko taron aka yi dan ka sa rigar wani ɗan siyasa tima-tima da hoton, ba abin da za ka, shi ba zai saka ta ba. Shi mai gidan naku wallahi ba zai sa wannan rigar ya fito ba. Kai ne dai kawai, ɗansa ma wallahi ba zai sa rigar ba, balle kai tunanin matarsa za ta saka. Kai ne wawa wanda ake wahalarwa kawai, kuma kake shan wahala a banza. Ka gama tun safe da hularka da ciko da komai, ka gama shan wahalar har yamma, fiya wata sai gagare kan kai wasa. Kuma haka za a watse kai ta jan Allah ya isa. Ya kamata ma kanka lokaci. Wallahi ya kamata ku gane, mu din ne da muke faɗa kuna jin haushin mu, mu ne masoyan naku, ko ba kwa so. Mu ne za mu gaya muku abin da zai muku amfani duniyar ku da lahirar ku. Waɗancan ba ruwansu, kawai ku sama musu duniyar ne, ku biya musu bukatunsu. Shikenan sun gama da ku. Ai yanzu sai dai cece ku ce a rediyo. Wannan ya fito ya zagi wannan, wannan ya fito wannan, su ƴan gwagwarmaya ne. To wace gwagwarmaya kake? Wannan ya zo ya ce shi ɗan gwagwarmaya ne bai samu komai ba, wannan ma ya zo ya ce maka ɗan wane ne shi, wannan ma ya zo ya ce maka kaza. Sai musu, wannan ya caki wancan, wancan ya caki wancan, a jira wancan ya faɗa, wancan ya zo ya raddi. Su dai manyan da kuke ta surutun shiru. Jama'a, ko suna magana? Ku ne ko? Su manyan kansu a haɗe, na rantse da Allah idan ka same su suna zaune akan kujerunsu ba za ka taɓa tsammanin ma akan su ake faɗan ba. Su yi dariya su tafa, kuma in an tashi yin kason a ɓoye wani sai a bashi miliyoyin nerori. Wallahi ya fita ya tafi abinsa ya je ya ajiye, kai kuma kana gaba kana cewa ku ne ƴan wane, shi kuma wanan da wanan sun haɗu a can an masa kaso. Ai ba ma sani ba. Kai ɗan gwagwarmaya ne, ba kai gwagwarmaya ba akan bin Allah, kana gwagwarmaya akan wani abin da ba shi kenan. Kai ƙoƙari ka fitar da kanka, ko ba ka so za mu gaya maka, saboda mu son ka muke ka yi abin da zai maka amfani duniyarka da lahirarka. In ka zage mu ko gezau.
Tasawwur ma fihi ruh. Foton abin da wanda yake da ruhi, amma a wajen koyarwa su malamai da yawa mun ce sun ce jaz, ya halatta saboda ba da ilimi. Kasa yanzu mutumin da yake koyar da ilimi da ya shafi ɗan adam, kuma ɗalibai ba za su iya ganewa ba sai an zana wasu abubuwa, ya zana ya koya musu saboda fa'idar ilimi da abin da za su taimaki al'umma da shi. Ina fata an fahimta, an gane ko? Sai dai suka ce banda zane a jikin riga na hoton mutum ko wata dabba mai rai kuma ka zo kai sallah da shi. An gane ko? Wasu da yawa suna daga cikin cewan irin wannan sai dai a yi shi ko a zana ɓangarensa saboda a nuna ma ɗalibai. Walakin aljamhurul ulama ala annahu la yajuz. Shi ma da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa baya halatta idan complete abin za a zana shi. Malai ce wa huwa sahih, wannan shine abin da yafi inganci cewa bai halattan ba, annahu la yajuzu litaswir, wato cewa a zana wannan abu. Dukkan waɗannan abubuwa da muke magana a kansu ana magana ne akan zanen su, ba saka kyamara ka ɗauka ba. Ina fata an fahimta. Abin da za a zana shine ake magana a kansa, shine taswir ɗin da yake magana, ba taswir na a saka kyamarar waya a ɗauki hoton au ba. Ba wanda zai ce don ka ɗauki hoton karan dawa ka yi laifi, ko don ka ɗauki hoton mutum yana zaune ka yi laifi. Shi wannan ba a ɗaukansa abin nan. Sai dai shi ma malamai masu tsantseni da yawa daga cikinsu wasu sun tafi akan cewa kada hoto ya zama abun ƙyalƙyali. An gane, abu ne wanda za ka yi ta kula da shi kana ta abin nan. Kamar yadda misali yanzu a ce sai a zo ofis sai a manna hoton shugaban ƙasa. To akan shi ya zama abun tsoro akan wanda yake aiki a ofis ɗin don ya tsare amana, ko kuma akan me ake saka shi? Mai Kaifa Nurabbi ya yi magana akan wannan, ya ce to shi akan me ake saka shi? Saboda shi ma in an ga hotonsa yana taimakawa wajen tsare girman amanar da take ofis ɗin, shi yasa ake sakawa, ko kuma don girmama hoton, ko don me ake girmama shi hoton? Duk wannan sun yi maganganu a kai. Wanda kuma yake son ya koma karatunmu wancan, kuma karatun ya yi kusan shekara 10 mun yi shi a baya, ya yi ta maganganu da maganganu da hukunce-hukunce a kansa. An gane ko? Ya ce saboda irin waɗannan fotuna na lawun waɗanda ake da launi-launi a musu ado a gyara su a yi wane ne da sauransu, ya ce duk ba su bayyana ba zamanin manzo Allah, amma an san cewa a sassaƙa da katako a zamanin manzo, a gina da laka, a gina da ƙasa ko da wani abu mai kama da haka, ko a yi shi da yumɓu ko kuma a yi shi da alkakin zuma. Duk waɗannan ya faru a wancan zamani. An gane ko? Shi yasa wasu suke ganin cewa idan koyarwa ne ya halatta a yi wato ai hakan ɗin. To sai kawo wani abu kuma wanda ina ganin kamar shi bai shafi abin nan ba. Iqtina'ul kalb shine ajiye kare a banza. Ba abin da kare zai ma na amfani, kawai ka zo ka ajiye shi. Shi ma wannan haramun ne. Sai dai idan karen kiwon gona ne ko karen gadi, shi ma sun faɗi hatsarinsa. Na gona kaga dama a gona yake dan yi maka kiwon dabbobi, yana yi. Akwai waɗanda aka yi training ɗinsu a haka. Akwai kuma na gadi wanda ake ajiye shi, shi kuma kai masa ɗakinsa a waje.
Kar ka shigar da shi cikin gida, saboda za ka iya mutuwa. In za ka mutu kuma mala'iku na rahama ba za su zo ba. Mala'ikun rahama ne aka ce ba za su zo ba, amma mala'ikun da suke tare da kai duk suna nan. Amma shi mala'ikan rahama na ɗaukan rai, in za ka mutu da kare a gabanka ba zai zo ba. Zai je shawara da abokin aikinsa mai ɗaukan rai na azaba, ya ce ya zo ya ɗauka shi. E, duka dai mafita ake nema maka ai. Ai ba dan kama muke faɗan wannan ba, dan kai ka tsira ka fita ake wannan magana. Saboda kar ka ji haushin mu. An gane ko? To waɗannan su ne rabe-raben gida uku da wasu malamai suke kallo. To ina ganin kamar abin ya gaji shi ma ko? To sai mu ajiye, idan muka zo za mu fara akan babin. Yanzu Najeriya ta ritsa mu akan karatu. An gane ba, saboda ba wuta. Don haka za mu tsaya a nan insha Allahu, sai haɗuwa ta gaba insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim. Ai akwai sanarwa ko?
Akwai. Sai kuma ba wuta.
To ba mu sanya za a yi ba. Ko za mu bari sai gobe?
Eh, to ina gara zai.
A sanar tun da wuri gobe. Sanarwar tana da muhimmanci saboda ta shafi al'umma ko mutane ba sa ji. An gane?
Gar sai a bari sai gobe.
To sai mu bari sai goben in Allah ya kai mu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين.